لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن ساداتنا أبي بكر وعمر. Mai girma shugaban wannan katafariyar cibiya, kwamandan Hizba na jihar Kano, ɗan uwana mai girma almudadil, abokin gwagwarmaya Muhammadu Amin Ibrahim Daurawa Ra'afullah, da sauran jagorori na wannan cibiya mai albarka, 'yan agajinmu, ɗalibanmu, waɗanda ke ƙoƙarin haɗa wannan zance na alkhairi ta waɗannan kafofi masu albarka, gaba ɗayanku ina muku gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kullum ne ina faɗa ina maimaitawa, mata in ba ku ba gida, in kun yawa gida yayi kyau. Ni nakan kaucewa bari da ake yi a cikin kalmar da ake cewa ba mu ba gida, na yarda da wannan. In mun yawa gida, ku faɗa mana me kuke cewa? Ya gyaru bayan na gyara ba yanzu ko? Wani bana tare da waccan barin da ake yi, na'am, in ba ku ba gida, in kun yawa gida yayi kyau. To muna alfahari da samun irin ku a irin wannan gwagwarmaya mai tsarki, mai albarka, mai daraja. Kamar yadda kuka ji mai gabatarwa ya gabatar, yau rana ce ta 4 ga watan Aljumada Athaniya ko al'akhira, saboda Jumada mace ce, siffar dole ta kasance mace. Shekara ta 1440 bayan hijira, kuma a cikin baka yau 9 ga watan 2, wato watan Fabrairu 2019. Abin haushi, nama na jan kare madadin kare ja nama. Shi wannan wata na Fabrairu yawanci shi muka fi haddacewa da kalandar Bature, ba mu faye kiyaye namu lissafin a kalandar Musulunci ba. Tare da a gurguje, wannan watanni sunayen gumaka ne. Januwari sunansa Janus, gunki ne, suna kiransa Allan wato farkon farawa, haka suke kiransa. Wai ilahul bidaya wan nihaya shine January, kuma asalin January suna kiransa Janus. February gunki ne, sunansa Febros. Duk mai bin tarihi na abin da suke kira a tarihul kadim li Europa ya san wannan. March watan uku, da shi ne wata na farko, ba ma wata na uku ba ne a tsohuwar kalanda da suke kira RRC, Roman Republican Calendar, a takwimar Romani wato aljamhuri. An gane ko? Na shigo da wannan ne kawai saboda in ƙara jan hankalinmu zuwa ga fahimtar cewa mai kaman ɗa baya ɗa, hakikanin ɗa shine ɗa, kuma kayan aro baya rufa katara, in ya rufa zai kwaye ya buɗe wata. March, sunan March sunan shi Martius, suna kiransa wato ainihin ilahul hurub, the god of war, a tarihin Girkawa da Romawa haka yake. April kuma wata na huɗu ne, ba shi ba ne na huɗu, da na biyu ne a tsohuwar kalanda RRC, suna kiransa Avrilis, kuma yanayi ne da haka ne suke abin da suka kawai April's Fool, wawan watan April, shahru Naisan. Watan May ba wata na biyar ba ne, da wata na uku ne a tsohuwar kalanda da nake ta gaya muku, a takwim ar-Romani al-Jamhuri ko kuma wato ainihin Roman Republican calendar, wanda yake sunan mamace ce, sunanta gunka ce, sunanta Ma'i, wai ita ce alihatul khisba wa zira'a wa tana'um, the goddess of fecundity. Amma ya muka yi ba, ita ce wata ta biyar. Sannan watan June shine wata na nawa? Na shida. To ba na shida ba ne, da na huɗu ne. Kuma ainihin sunanta Juno, Juno, suna kiranta wai mata, iyadhan billah, ‘yar uwa mai kankan da Allah Maɗaukaki. Ta'ala Allah amma ya kulu zalimuna uluwan kabira. Amma ga abin yake, suna kiranta the wife, the sister, the co-equal of the greatest God. Haka sunan yake.
Watan ainihin 7, July, da watan 5 ne a can RRC, to July kuma sunan sarki ne, wani gibɗeɗe kafcecin kafiri mushriki, kafirin kafiro, arnan arnato, sunan shi ainihin sarki Julius Caesar. Bayan sun kashe shi, sai suka naɗa ma sunan watan sunan shi, abinda suke kira wato immortalization, wato istidkar, an gane, wato takhlidan li dhikrihi kenan. Wannan su muka riƙe muka haddace a dalilin mulkin mallaka da aka yi mana da haka. Amma watan ana kiransa Sextilis a da, watan 8, wata na shida ne, shi suke kira August, amma asalin sunan sarki ne ana kiransa Sarki Augustus, shi suka sa masa wannan sunan saboda tuna. In ba haka ba, sunan watan ana kiransa Quintilis. Watan 9, September, duk inda kuka ji ba sunan lissafi, September daga ainihin bakwai, ko a Faransanci sept na nufin bakwai. In kin san Faransanci, un, deux, quatre, kaza kaza, sept bakwai take nufi. Haka idan kika ce ainihin October, da watan 8 ne ai. Akwai dabba mai suna octopus, kafa nawa ke gare ta? Ai takwas. November, December kuma na nufin 10 ne, ko a Faransanci dix na nufin. Wannan na baku kawai ard ne sari na tarihin lamarin dan sake mai da kwakwalenmu zuwa ga abin da ke da asali. Ina faɗa, ina jaddadawa, li'anna ma takarrar taqarrar, abin da ya maimaitu kuma sai ya zauna. Kayan aro baya rufe katara, in ya rufa zai me? Zai kwaye buɗe. Ƴan uwa iyaye, kun ji muƙaddima ƙwarya-ƙwarya, ba masaka-masaka ba. Maudu'in an riga an gaya muku, shine zaɓen ƙawa ta gari. An gane ko? Ikhtiyar ar-rafiqa, ko kice as-sadiqa as-saliha. Ma hiya at-turuq? Ma hiya ad-dawabit? Ma hiya al-mutatabba'at li ikhtiyar as-sadiqa al-munasiba? Ta yaya ake zaɓo ƙawa ta gari? To kafin na yi nisa, ƙawa a mahangar shari'a har ma da ta rayuwa iri uku ce. Akwai ƙawa wadda take tankar ruwa da iska da abinci ne. Shin akwai wanda ke iya rayuwa ga barin ci da sha? Ina tambayar ku. Akwai? Akwai wanda ke iya wadatuwa ga barin iska? To akwai ƙawa bi hadhihi al-masaba. Kina matuƙar buƙatar irin wannan ƙawar. In dai zaki iya wadatuwa ga barin ci da sha, to irin wannan ƙawar kuwa kiya iya wadatuwa ga barinta. Akwai irinta. Akwai ƙawa a zango na biyu wadda take kamar magani ne. Kamar magani take. Shi magani dama ai Bahaushe ya ce asalin magani ai magani ne, ma'ana ai magani, daga nan summiya magani magani, ai magani ai. Kenan jarabawa ce kawai. To akwai ƙawa wadda take kamar magani take. Shi ko magani yuhtaju ilai inda alhaja, hajiyat ne ba daruriyat ba ne inda magani ne misali. To akwai ƙawa wadda kike buƙatar ta saboda alwaqi', halin da kike ciki ya lazimta miki bukace ta. Akwai irin wannan. Akwai ƙawa a zango na uku, ita kamar ciwo ce, kamar cuta ce. Wa ke buƙatar ciwo cikinmu ne? Babu. Irin wannan ƙawa za ki guje mata yadda kike gujewa mace mai ciwon ainihin mai kuturta. Waɗannan kashe-kashe guda uku, to idan kika kalla da kyau haka ƙawa take. Akwai wadda take kashi na farko, akwai ta biyu, akwai ta uku. To bari in tambaye ku, wacce cikin ukun ya kamata a yi zabari a nemo ta? Ta farko, har da ta biyu? Ko ban da ta biyu? Idan muna maganar tartibul aulawiyat, wato me yafi? Ko shakka babu ta farko ita ce. Amma akwai wata kilanci, akwai yiwuwar ita ma ta ukun sai ta juya, litanqalib takuna fi masabatin lil ula, ta kasance kamar ta farko. Ya danganta ga mu'amala. Amma in ka bar abun a sake, gaskiya ta farko ita ya kamata a je gare ta. An ce idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tashab al-arda fatarda ma'a ar-radi 'an al-mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarani ايش yaqtadi. Wai idan kana cikin mutane, yi ƙoƙari ka aboci kirkaka nagartattu cikinsu.
Karki abuci lalatattu sai a zama irinta. Abokin ɓarawo, abokin kunkuru, a'a, kun manta Hausar. Abokin ɓarawo ɓarawo, abokin kunkuru bushiya, yani fil adabiyat al hausawiyya haka ake ce. Da fata kun gane ko? Aboki abo kawar ɓarauniya, Allah ya kiyaye. Kawar gangaren hafiza, na gangariya, ko ko ta gangara ba ta gangaro ba?
Gangariya.
Ko kuma gangariya. Saboda haka ƴan uwa masu girma, hanyoyin da ake zaɓen ƙawa zan muku lissafin turuq kamar guda 10. Sai dai ina da ƙa'ida ɗaya. Ƙa'idar nan ita ce ina so in ina karatu a rubuta. Kamar da kuka je faɗa, za a tambaye ku. To kafin tasu tambayar, ana ulqi wa unaqish. Ulqi kalami thumma ba'dain unaqish. Me yasa nake faɗi nake tambaya? Dan na san cewa bokitin ƙarfe na zuba ma ruwa ba kwando ba ne. Da Allah ku yi shiru. Ilzamna sukut wal huɗu. Ilzamna sukuta was sukut wal huɗu. Shiru muhimmin lamari ne da Allah. ‘Ya'yanmu da ke da buƙata kila suna shan nono, in abun ya taso sai ku fita a gusar da buƙatar, ko ba haka ba, saboda kara ɗauki hankali. Allah ya sa mu dace. Kafin na yi nisa, na kasa ƙawa gida nawa? Ta farko, mai kama da mai? Na'am? Me yasa muka ƙulla alaƙa tsakaninta da iska da ruwa? Madalla, saboda matsananciyar buƙatar da ke tattare da ruwa da ci da sha. Misali, me yasa muka ƙulla alaƙa tsakanin ta biyu da magani? Saboda ana buƙatar ta. Zaki ce mata wancan ina da buƙata, za ta ma kalli yanayinki, ba sai kin faɗa ba ta kawo miki ɗauki. Ita kuma ta uku mun ƙulla alaƙa tsakaninta da ciwo, subhanallah, saboda bayani ya riga ya gabata. To, ana zaɓo ƙawa ta gari. In kika ce zaɓowa, hanyoyi ne da yawa. Ko dai a dalilin zaman mu tare da ita a aji guda a makaranta a wuri irin wannan mai albarka, sai ka iske wato ƙawance ya haɓaka. A dalilin mai cuɗanya, kina da ihtikak da ita. Kila kin san yanayinta da halinta da nagartanta da kirkinta da kawaicinta da wannan sai ka iske ya haifar miki da wani hoto nagartacce dangane da ita. Wannan hanya ce muhimmiya. Ina fata an gane? Na biyu, la'alla kun haɗu aikin haji. Sau nawa aka sha samun haka? Ai wancan mun yi haji da ita 20 kaza ko 19 kaza. Wallahi tun daga airport na Kano har kaza, kai ita ce ma amira a cikin kafila ɗinmu. Sai ki iske as-sadaqa ta tabalwar wa tataqaddam ila al-amam. Wallahi ni yani wala yunabbi'uka mithlu khabir. Na sha ganin irin haka, mu zauna a wuri guda sai ka iske abotar ta ki mutuwa. To wannan hanya ce ta gano ƙawa ta kirki. Wani lokaci kuma kila kun je gida irin na biki ne, inda ba munkari ake a wurin ba. A taƙaice ana samun munasabat. Wani lokaci gun tafsiri, wani lokaci haɗuwa aka yi a sallar dare a Ramadan misali, haka ne ko ba haka ba ne, da sauransu. Wani lokaci ma a'udhu billah zaka iske wasu daga cikin matayen tambaɗaɗɗu su haɗu gurin tambaɗewa, kuma Allah cikin ikon sai ka iska abun ya canza ya rikide ya koma zuwa ga nagarta da kirki. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. To hanya ta farko ta idan kika ga wanci ni ko ina son ta, farko ki tsarkake niyyarki. Wannan ƙawance ɗin da kike so ku ƙulla tsakaninta da Khadija da Maimuna da Amatullah, Amaturrahman, Bilqis, Ilaik, yani da walaik da walaik, me dalili? Eh, ai ina gani tana da kuɗi, kila zan samu. To kin gani ki ta lalace. Eh, tana da doguwar ƙafa, long leg. Muna da long legism ko? Ai ta san wani zan iya samun kaza a dalilinta. Shine kawai dalilin ki? To lamari ya lalace.
Awwalu ma yajibu matakinki wajen zaɓo ƙawa ta gari ya zamanto saboda Allah ne, saboda ke yadda wannan ibada kike yi. Mu a matsayinmu na musulmi babu wani abu da bai kamata a ce ba ibada ba ne, saboda dan haka Allah ya yi mu. Ya faɗa a cikin sura mai lamba 51, aya mai lamba 56 da 7 da 8. Ya faɗi makasudin zuwa duniya. Ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa ish liya'budun. Shikenan magana ta ƙare. Ni ban halicci aljani da mutum ba sai don su bauta ne. Shikenan baka da wani dalili illa liya'buduni. Wannan yufidul hasr wal qasr, yani hikimar da ke tattare da zuwa duniya, hadhihi al-hikma maqsura wa mahsura fi qadiyatin wahida wa hiya kubra al-qadiyat, ko kace al-qadaya, ita ce ibada. Tunda ko ibada haka take, ibada bata tsuku, bata takaitu, bata daddaru ba cikin ash'air ta'abbudiyya, zakka, lalala, komai da kika sani ibada ne. Ina fata kun gane? Domin Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 50 da sura ta 6 aya 162, ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Gaya musu da sallata da yankan da nake da rayuwata da mutuwata. To gaba ɗaya ma rayuwa, to zaɓen ƙawa a kabari ake ko a duniya? To in ko a duniya ne Allah ce to nawa ne. Ashe awwalu ma yajibu mataki an yakuna al-khiyaru khiyaran imaniyya ikhlasiyya. In ba ka ɓata lokaci ne, duk abin da za a yi wallahi in biki kawo Allah ba, wallahi mutum zai lalace. Bari ma an gaya muku, li'anna shay'a bi shay'in yuzkar. Ya tabbata cikin hadisi, hadisin Muslim al-Qushair an-Naisaburi, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Abu Hurairah ya ce wata ran annabi ya ce da musulmai, wa zai ɗauki kalmomin nan ya je ya yi aiki da su ko ya gaya ma wanda zai aiki da su? Abu Hurairah ya ce ni ne ya Rasulullah. La, ba ita nake, wannan tana cikin Tirmidhi. Annabi ya ce in gaya muku awwalu man tusa'aru bihim an-nar yawm al-qiyama, mutanen da su ne lomar jahannama ta fari. Abu Hurairah ya ce fashahiktu shahaqatan, malam sai ni shide da jin wannan magana. Ya ce farkon waɗanda wuta za ta fara loma fari da su mutum uku ne. Na farko makarancin Qur'ani, a'udhu billah, a'udhu billah. Ya ce za a taho da shi, Allah ya gaya mai ba na ni'imtar da kai ba, alam u'allimka kitabin ladhi anzaltuhu ala nabiyyi. Yace Ubangiji ka koyar me kai da Qur'ani? Yace qara'atuhu wa aqra'tuhu, na karanta shi littafin, na kuma karantar. Kulura, qara'a qara'a lazimi da muta'addi, aqra'a ya ta'adda ila maf'ul. Sai Allah ya ce kadhabt, ƙarya kake, a'udhu billah. Mala'iku su ce kadhabt, kayi ne dan a ce qari wa qad qil, baka da lada a wurin mu. Yace sai a jashi zuwa wuta. Kai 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 kai, me dalili? Niyya ta lalace. To ki mai da hankali. Dan me kike zuwa Zamzam? Ashe ni ma ina zuwa? Wallahi sai ki kade, sai ki balbalce, sai buzunki miki mai da hankali. Kuma malamai ku mai da hankali, mu ma mu mai da hankali, kowa ya shiga taitayinsa, ka nufi Allah kawai. Ma gaba sai kai aikin banza, zuwan kare karofi ba rini ba matsa, iyadan billahi iyada. Yace kuma sai a zo da mujahidi, Allah ya ce yana baka lafiya, sahhahtuka fi jasad, me kai? Ce Ubangiji qataltu hatta qutiltu. Allah ce ƙarya kake, innama qatalta li yuqala jari faqad qil. Dan a ce jari kana da jur'a da jara'a, jarumi, to an faɗa. Subhanallah. Sannan a zo da sahibul mal, Allah ce na ba ka ce Ubangiji ka ba me kai? Ubangiji anfaqtul mal fi kaza kaza, da gina masallatai maka. Allah ce ƙarya kake, innama anfaqta li yuqala munfiq wa qad qil, an faɗa. Me yasa na kawo wannan? Fasadun niyya. To Allah ya kiyashe mu. Shi yasa Imam al-Bukhari farkon hadisi cikin Sahih al-Bukhari Hadithin al-Humaydi, Abdullah ibn Zubair al-Humaydi an Sufyan ibn Uyayna, shine innamal a'malu binniyat. Me hikimar fara da wannan? Ya nuna maka tun daga farkon hadisin har hadisin Shaddad na ƙarshe, na'am, wanda hadisi ne sar hadisul ahad, ya nuna maka cewa komai sai in kayi dan Allah. Da haka malamai ke cewa wato a cikin ƙa'idodi na shari'a na fikihu guda biyar suka ce dararun yuzalu wa adatun qad uhkimat wa kadha al-mashaqqatu tajlibu at-taysira wa ash-shakku la tarfa' bihi mutayaqqana mahall shahid wa ahsana an-niyya in qasadta umura. Komai dan Allah zakai. Da haka yana cewa idza safaita aw khalaita khallan fa fi ar-rahman faj'al man tu'akhi. Inji mawaki. Wai in zaka yi aboki ko zaki yi kawato fa fi rahmani, ay fa fi talabi mardati Allah rabbil alamin faj'ali man takuna laki sadiqa. Ya zama Allah ne manufarki. Dalili, mutum na tare da ɗan uwansa, almar'u ma'a man ahab. Saboda wannan shine abu na farko. Al'arwahu junudun mujannada. Saboda matakin zaɓo ƙawa ta farko abin nan. Amma ita kanta kalmar ƙawa, mu koma al'adabiyatul hausawiyya. Bahaushe in ya ce ƙawa yana nufin wato kishiyar aboki kenan idan kana magana mace ne. A wata Hausar akan kira ƙawa abiya. Warai idan ka je Zazzau misali, suka takan ce ai abiya ta ce, akan ce kuma ƙawa. Amma Hausa da tafi shahara ita ce ƙawa. La'alla dalilin cewa ƙawa saboda tana ƙawa ta zuciyarki da ƙauna da soyayya, takan taimaka wajen gusar miki da damuwa da takura da kunci a cikin ƙoƙuwar zuciyarki. Min hadha al-muntalaqi summiyat qawa fil adabiyati al-hausawiyya. Daga nan Bahaushe yakan ce ai ina da ƙawa zuci, ni ko ina da ƙawa zucin na karanta Qur'ani. Ma'ana wannan son ya ƙawata zuciya. Sai suke wani irin tarkibi idafi ko masji, ƙawa zuci. An nuna maka dai kalmar ƙawa tana da matuƙar saƙo a duniyar malam Bahaushe.
Ga ƙaye ma ga ɗan
Ƙwarai da gaske. Kuna fahimta ta da kyau? Fahimtunna am wahimtunna? Immal fahm wa immal waham. Na san ba wahami kuka yi ba ko? Kun fahimce ni ko? To wannan muhimmiyar magana ce. Mataki na farko gyaran me? Ce ni ina wallahi ina bauta da ke saboda Allah. Yanzu misali yarinya ce budurwa mai neman ta da aure sai ya zo sai fara turo mata kuɗi, ta ce kai tsaya, ana la uridu minka malan wala jahan wala shay'an wa innama uridu an takuna li zawjan salihan taqiyan mu'minan muti'an lillahi rabbil alamin, amma maluka faraddun alayk, ana ma ahtaju al'an. Saurin me kake yi? Ka bari lokacin da Allah ya kulla alaka ni da kai, ba ni Kano da dala in ta kama lokacin matarka nake, amma yanzu ka aje wannan tuku, ka karanci halina, ka san ni wace ce, ‘yar wace ce ni, ni ma in yi kwalema in kwalemo wane ne kai. Wannan muhimmin lamari ne, awwalu ma yajibu masu neman aure ne fi bakuratil am. Kuna fahimta ta da kyau? Wannan shine abu na farko. Idan kika gamsu da cewa yani iya iyawarki Allah ka gani dan Allah nake neman abotan, to mataki na biyu ki istikhara. Domin ta yiwu abin da kike so ba alkhairi ba ne, ta yiwu abin da kike ki shine alkhairi, bisa dalilin wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, bidalili annakum jahilun, ana jahilun illa ma 'allamani rabbi. Wala la? Da haka muhimmin lamari ne ke istikhara. Kalmar istikhara daga istikhara yastakhiru istikharatan, ai daga khiyar ne, ai ma'ana na nemi zaɓi, ai talabin shay, sai ki ƙara alifin sinin ta, ista'alama Talaba an ya'lam, istakhbara, ya nemi a bashi labari, istatla'a, wa hakaza da walai. Saboda istikhara, Ubangiji na sauka daga iyawata don bani da ita. Ya Allah, wannan baiwar Allah ni ahsantu dhanna biha, amma Allah ya san wace ce ita. Allah, ina istikhara, idan wannan abota da za mu yi alkhairi ne, Allah ka tabbatar. Kar ki fara gaya mata tukun. Kin dai ɗau mataki na farko, kin gyara zuciya, haka ne? Mataki na biyu, sai ki istikhara. Ta yiwu ki ji a Allah ya cire miki, saboda kin miƙa masa lamarin ki, kin fita gabarin haul ɗinki. Yau kina da haul ɗin da ƙoƙari ba ki da komai, an ci miskina. Saboda tun da kin barwa Allah, za ki sha mamaki. Sun ce ma khaba man istakhara, wala nadima man istashara, wala ala man iqtasada. Wai wanda ya istikhara bai taba nadama ba, bai taba tabewa ba kai. Wanda ya nemi shawara baya nadama. Wa ma ala baya samun aila, talauci, wanda ya tattali, yi tattali. Araftunna? Tayyib, hada amrun muhim. Sai ke istikhara shine mataki na biyu a cikin wannan jerin. Mataki na uku bayan istikhara shine gabar al-ish'ar wal-i'lam wal-ikhbar. Sai ki gaya mata. Hanyar gaya ma wadda zaɓi ya faɗa kanta wajen ƙulla abota hanyoyi ne iri-iri. In ma a haɗuwa irin wannan mai albarka, ce wance da Allah ina so mu tattauna. Wallahi innani uhibbuki fillah. Ina son ki saboda Allah. Wallahi ina son ki saboda Allah. Ko kuma ta hanyar waya, ki kira ta a waya. Ittisal hatifi. Wance ina son ki saboda Allah. Kuma na son gaya muku, wajen kiran wata a waya kar ku ce hello, kar ku ce hello. Me ya kamata ku ce? Madalla, ba kuma salamu alaikum ba, shi ma ba daidai ba ne. Ko ama alaikum, ko salamu alaikum. Mutum ya saki baki ba daɗin ji. Salamun alaikum, ko kuma bitta'arif, assalamu alaikum. Ne in ka kira da kai hello ba na amsawa. Ai ƙwarai da ku da kyau. Sai ya zama larura. In na fahimci kafiri ne, kafir kafir, namijin kafiri, kafir kafiri kafirci, to sai in amsa dan kila musulunta zai. Amma asali bana yadda, dan gidana ne. Hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Wannan shine abu na farko, ki kira a waya, wancan ina son ki saboda Allah. Ko ki mata text message. An gane ko? Ki ce ina son ki saboda Allah. Amma kamar da na faɗa, a nisanci hello. Wasu magana ke tara magana, masu tahalili sun ce hello daga hell. Allahu a'lam. Kuma hell na nufin me? Wuta, hell, H-E-L-L, hell, wuta, a'udhu billah. Na'udhu billahi min hell. Ba lallai ba ne musallama mu wannan tahlil nasu, domin ai ba hell aka ce ba, hello aka ce. Amma ku sani akwai wannan zance. So madadin hell ya kamata ki samu hail, H-A-I-L. Ƙwarai, magana ke tara magana. Idan kina da H, H-I-L, H, honesty, A, authenticity, I, integrity, L, love, ba romantic love ba, soyayya wadda take ta gaske. Ai kalma ce tarkiba. Bayan kin gaya mata, ko dai ta hanyar ki ce da Allah ki gaya ma wance, ko ki mata wasiƙa, ko ki mata text message, ko ki, ko ki, ko ki, ko kuma bilisan hal, halayenki su nuna kina son ta, ki mata kyauta, ki ce wance ga kyautan 50,000. Kawai ba sai ki magana ba. Ya kika gani? Shi ne, ta haɗu ta haɗu. Ai sai ki ji lamari ya canza, ki ce Allahu akbar, ashe wancan haka take. Ashe wali ya ce eh wali ya naira ba? Tunda kuɗi ya zo. Tahadu, tahabu. Hada nassun hadithi. So ki bata wani abu na kyauta. Ya tabbata tahadu, tahabu. Ku yi kyauta za ku so juna. Sun ce ahsin ila nasi tasta'bid qulubahum latalama malaka al-insana ihsan. Wai ku kyautata wa mutane za ku mallaki zukatansu.
Sautari kyautatawa ta mallaki zuciya. Ina karanta labarin wasu makwabta guda biyu a gurguje, ɗaya mai kuɗi ne, ɗaya talaka ne. Shi wannan talakan, yani mai kuɗin abokin talaka makwabcinsa, shi mai kuɗin bai taɓa taimaka masa koda da ficika ba. Sai ya dinga ƙullatarsa a zuci shi talaka, kar ka sake maganarsa. Me ya zaki ce da Allah ka yi haƙuri. Ya ce to na san abin da ya faru. Sai ya kira shi dai abokinsa makwabcin wannan talakan da aka yi wannan zagi. Ya ce wani mai ke tsakaninka da makwabcinka ne? Allah ya baka miftah, miftahul janna, al-miftahul zahabi, the golden key da zaka iya buɗe zuciyarsa. Zagin ka yi. Ya ce ai ba ya ce ba ranka da shi yana makwabcinka. Ya ce to yanzu ya za a yi? Ya ce kaga ka binciki wani abu na alkhairi da yake fuskantarsa ka ɗauki nauyin abu ɗin. Ya ce kamar me? Sai ya samu labari zai aurar da yarsa, abin ya zo daidai gaba. Ya ce ka je ka so kayan ɗaki cike da kanta, ka ce ga gudunmawarka, ka ga yadda zagin zai koma. Kuma abin da yake ya ce ya samu kanta ya cike, ya shaƙe, ya makare, ya daƙile da kaya, sai zo ya sallama. To shi makwabcin talaka dama ya san sautinsa. Sai gaya matarsa, kin ga mutumin banzan nan, mutumin banzan nan ya zo gidana. Ta ce haba, kai haƙuri ma, ka san me kawo shi? Ke ki min shiru, sharri ya kawo shi. Ta ce ina baka haƙuri ka dai je. Aka dai ba maza haƙuri, aka tafi ana tutura baki. Ya ce me kawo gidana? Shi kai haƙuri, na samu labarin ƴarmu. Sai ce ƴarmu za a mata aure. To shine kaga wancan kanta. To iya ɗan abin da ina ma jin kunya, gudunmuwa ta kenan saboda kayan ɗaki, wasu kuma za su biyo baya. Sai ce Allah da gaske kake? Ya rungume shi. الدموع تتحدر على خديه حبا وشفقة ورحمة تهادوا. خلاص شوف الحديث النبوي، النبي magana ta faɗi ƙasa, kalla wa alfu kalla. To abin da nake cewa, kyauta in kika bata, mai yiwa sun kwambi musu ce fa ne ba, kila suna fama da medical bill na hospital misali, sai kika bata wannan kyautar, sai ka iske zuciyar ta canza, ta zama wani abu daban misali. Na ba ku mataki nawa kenan? Ku gaya mataki na farko na ce me? Na biyu na ce me? Jamil, jamil. Na uku fa? Na'am? Madalla, ki sanar da ita. Mataki da zai biyo baya kafin na faɗi na huɗu, to akwai matsala nan. In har kin gaya mata wancan ina son ki, tunda ya tabbata a in ka so mutum ka ce ina son ka saboda Allah, ko ba haka ba? Ɗayan biyu, ko dai ta karɓi wannan kyautar taki, ta ce to ni ma ina son ki. Kuma ni bana ba da shawara irin ƙawance da ake kullawa a shafin ashabakatul ankabutiyar al-internetiyya a intanet. Ni bana ba da wannan shawara, domin kina iya ce wance akwai friend request a shafin Facebook, a hotunan Instagram, a Twitter handle, a irin su BBM, a irin su House Party, irin su Tango, ga sunan sun fi 100 a yau, rafa cap cap a yau. To ni bana ba da shawara. Ya kamata ya zamanto gaba da gaba. Amma in kin gamsu wanda yake son ki aika mata wato wai friend request, kin gamsu nagartacce, a malama ce ta shahara, an san kirkin ta, me laifi ki tana so. In ba haka ba, za a yi wata ran kara da kiyashi ɗaukan wa farasan. To a mai da hankali. Linakun hadariyin fil hadar al hadari. Ko dai ta ce da ke to na yadda mai kawai, ko ta ce gaskiya ki yi haƙuri ni ba zan yi abota da ke ba. A irin wannan yanayi ya zaki? Ki jawo shi? Ki yi faɗa? Ayo me zafi shi ko ba wuta ba. Dama ɗayan biyu a karɓa ko a ce ba a so ba, shi kenan ga kawai nan da yawa. Wa ardullahi wasi'a, khalas. To wannan shine mataki na nawa kenan?
Mataki na nawa? Mataki na gaba na zaɓen ƙawa, wallahi dole sai kin kalli addininta. Ikhtiyaru zati din, dole ya kasance musulma ce. Kenan ba da shawara ki kawa da kafira, domin kasancewa mun zauna a kudu, mun san yanayin rayuwa da yawa daga cikinsu. Sai ka iske mace a Port Harcourt ko a Calabar ko a Benin City ko ta yi ƙawaye da arna da yawa. Mai yiwa saboda larurar rayuwa ne. Ta yi mace a nan Kano ma tana zaune a Sabon Gari, tana da ƙawa kafira. To nan ɗayan biyu, ko dai ki abota da kafira saboda kina da kwaɗin za ta musulunta. Wa ba la yakunu aiban wala la ba mushkila ba, la yakunu aiban. Ina so ta musulunta ne. A dalilin halinki na gari ta ce wayyo, ashe a cikin halaka nake. Musamman in kina da ilimin da zaki iya tabbatar mata akan ƙarya take. Misali, zaki ija mata abin da suka faɗa a Bible a cikin the Book of John 3:16, Annabi Isa dan Allah ne, ki ƙaryata da dalilai masu tarin yawa. Misali, in kina da wannan ilimin muqarana, an gane? So muhimmi, so addini muhimmi ne. So ya addininta? Asali ki abuci musulma. La ya'kul ta'amaka illa muslimun, wala tusahib illa musliman, wala tusahibi anti ayyatuha al-ikhwa ayyatuha al-ukht illa muslima. A asalin abun ya zamanto musulma ce kawai, ba kafira ba. Amma a iya samu kafira ce, kamar da na faɗa, saboda maslaha da ake kallo. Wannan muhimmi. Mataki na gaba, na faɗi nawa kenan? Na faɗi nawa? Na biyar, safa'u wa naqa'ul aqida. Safa'u wa naqa'u ish? Madalla. Kyawun aqida. Mu muna ba da shawara, kai muna ma akkadawa gaskiya, karki kawa da kowa sai wanda kika gamsu da aqidarta. Kila kace, a to ina da kawa amma yar Shi'a ce, kata a'udhu billah, kata zama ƙawata. Sai mu ce wallahi muna jin tsoro saboda abin da muka faɗa ɗazu, zama da madaukin kanwa. Ka iya zuwa saboda ƙarancin iliminki da raunin karatunki ki abuci yar Shi'a lalatacciya, tambaɗaɗɗa, faɗararra, ta yi miki roman baka, tunda ma'abota makirci da makida ke biki sani. Ta zo miki da wannan makircin yau na yau daban, na gobe daban, ai an san su. Sai ki ɗauka alkhairi. Sahabban da kuka ce muna zagi, ai da muna cewa radiyallahu anhu, sai ki ce Allah sarki, a shekariya ake musu. Kin ga sun dake hanci. Amma idan kina da ƙoshi ta fuskar karatu, a yau a fito a gama, ita ma za ta yi shayin ta tinkare ki. Amma ba ki da ilimin, kafar ki laɓa-laɓa ne, a miki larabci kin kasa gane, yanzu kika fara tukuna. To mai rubabban haƙori in ya tashi tauna yi a hankali, wanda ke gidan gilashi kare jifa da dutse. Kun gane Hausa ta da kyau? Kuma da hankali. Ki abuci ɗalibar ilimi da za ku buga a Arabiya, ki ja ta ja. Ku zauna ku yi nazarin Ƙur'ani, ta ja ki ja. Ku yi musaffa ta Ƙur'ani. Ki ɗauko alif lam mim zuwa afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Misali, sar ta ja ki ja. Ba ni labarin huruful qalqala, ta baki. Ba ni labarin huruful idgham, misali, ta baki. Karanta min albayquniya. أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل وذي من أقسام الحديث إلا كذا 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 كدري. يعني بان لابارن الرهبية تجامك مثالي. ويمنع الشخص من الميراث واحدة من علل ثلاث يكون وقت واختلاف الدين ففهم كذا. يعني علمي kisan hadisi da ya inganta, Da wanda yake ki san hadisi da hadishi, akwai hadishi, akwai hadisi. Wanne kuke so? Me kuka ce?
Hadisi.
To ku ce hadishi ba, masha Allah. Wannan muhimmin lamari ne. Kuna jina da kyau? Saboda haka ya zamanto ƙawarki tana da safa'u wa naqa'ul aqida. Karki abuci wadda take da shi'a, komai da awar cewa komai ma Allah ne a aljunta. Akwai su. Ma fi hadhihi aljubba illa Allah, a'udhu billah. So wannan muhimmin lamari ne dan ta taimake ki. Amma ita kanta tana tatata ne, tana buƙatar mai riƙe hannunta. Wannan ai sai ki aboce ta ai misali. La'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Kila ta gane. Sau nawa ne a dalilin abota da mutanen kirki mata da yawa batattu suka gane hanya. Muna da kisa su tuli tari. So ba ina kulle ƙofar ba ne gaba ɗaya. Muna yin kaffa kaffa ne. Kamar da na faɗa game da kafira, haka dole mu samu mai safa'u wa naqa'ul aqida. Aqida shine awwal shi. Dole. Ina Allah yake? Shi da mu yana sama. Ake. Yana da hannu, yana da shi. Kaif? Allahu a'lam. As-sifatu ma'luma. Wa numarriruha kama marra salaf. Yanda suka haka za mu faɗi. Ba za mu ce Qur'ani misali makhluqi ba ne. Sam. Wanda ce ina ba ku misalin aƙidoji rubabbu ne. Wata ce da ke ai an gaya mana ai Qur'ani ba magana Allah ba ne, wai halitta ne. Haka kufur. Akwai cikin musulmi masu faɗin haka. Wani ma zai faɗa gun tafsiri da sunan malanta, ai salaf ba sa cewa Qur'ani makhluqi ne, ba sa kuma cewa ba makhluqi ba ne, wai tsayawa suke yi. Wannan ƙarya ne. Na faɗa ne saboda ana yaɗawa a rediyo kuma mata kuna ji, kana watso muku ɗabin aƙida. Ɗan gidan al'imamu Abu Dawud, ku karanta al-manzumatul ha'iyya, me ya ce? Wa qul ghayru makhluqin kalamu malikina bidhalika dana al-atqiya wa afsahu. ولا تاكو في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأفسه. Karka ce ƙur'ani kai ka tsaya, dole ka ce ƙur'ani kalamullahi ba makhluqi ba. Aqidar Ahlus sunna garai garai, safai safai, babu durwata durwata akanta. Ka faɗa wa qul ghayru makhluqin kalamu malikina bidhalika dana al-atqiya wa afsahu. Ka gaya musu, ke ma ki gaya musu ba makhluqi ba. Al-imam Ahmad ibn Hanbal Shaybani sai da aka yi masa bulala akan wannan aqida, akan ya ce Qur'ani makhluqi ne yake zamanin Ma'mun. Sai da malaman sunna guda biyar aka kashe su: Muhammad ibn Nuh, Al-Buwaiti, Nu'aym, duk akan sunki. Ahmad ibn Hanbal ya dage. To nake cewa dole hatta sai an sami safa'ul aqida, saboda aqida shine capital ɗinki, shine jarinki da zaki tunkari Allah. Ina maimaita muku matakin zaɓen kawa na farko na ce da ku me? Ikhlasun niyya. Na biyu na ce me? Istikhara. Na uku na ce me? Al'ilam, sanarwa. Na huɗu na ce da ku me? Ikhtiyarud din. Yi wani addinin musulunci? Inna dina inda Allahil wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Sannan ko da musuluncin ya zo nace da hukumin safa'u wa naqa'ul aqida. Mataki nawa? Mataki nawa? Mataki na shida ko na biyar kenan? Na shida ko? Wato al-ihtimamu wal ishtighal bil ilm. Al-ihtimamu wal ishtighal bil mai shagaltuwata da ilimi. Ta damu da neman ilimi, domin ko shakka babu, ko da tana da aƙida mai kyau, to ba ta karatu. To ai abin da zai haɓaka aƙidar ba ta da shi, shine me? Ba shi kuma zuwa makaranta ba.
Ai ba ma tsammanin mu samu wani abu na jahilci game da ku. Ba ma tsammanin haka. Ba wai ba za ku kuskure ba ne, waye baya kuskure? Faman dhal ladhi turja sajayahu kulluha kafa al mar'a nublan an tu'adda ma'ayibu. Waye baya kuskure? Amma gwargwadon hali ba za su samu mata irin ku a ce ku yi bayani akan shiga shigan musulunci ku dinga inda inda ba. Ba ma tsammani. Mutum ba zai zo yana karatu ya yi kwaba a ce biki gane kuskuren ba. Wadda ba ta karatu ba. Wani abin dariya. Na je ɗaya daga cikin ƙauyukanmu kusan shekaru 3, sai suka ce dan Allah malam kai magana. Ce akan me? Suka ce wallahi wani yaro ne, ba zan faɗi ƙauyen ba, a nan cikin ƙauyukanmu, yana zuwa birni yana sauran karatun ku malam, amma da ya yi aure sai gaya wa matarsa wata ran, wance ki zo mu je mu yi wankan janaba. Ta ce janabe? Ta ce aka ce da ke ni karuwa ce? Wallahi da kuka jin sai ta yaji. Wai ya mai da ta yar iska, ya ce su yankan janaba. La ilaha illallah. To ni karuwa ce ka ce wankan janaba? Ka duba wannan jahilci da raƙumanci da agwagwanci da zakaranci irin naka misali. Wai bata ma san abin da ba misali, subhanallah azim. To abin da zai ba ku mamaki da ya je ya gaya ma, da ta gaya ma ainihin uwarta, sai ta ce ƙyale dan banza, aka ce da ke ni da babanki muna wankan janaba ne? La ilaha illallah. Wai ki ƙyale shi kawai. Yanzu misali in kika yi abota da irin wannan, sai dan zaki karantar da ita ne. To abin da nake cewa da ku a wannan gabar, misali ma'abociya neman ilimi, misali kina neman hadda Qur'ani kuwa? Domin idan kina da hafiza Qur'ani, masha Allah, ko da take neman karanta Qur'ani, ai kin samu kawa kenan, ko ba haka ba? Yawa, Larabawa sun ce at-tuyuru ala ashkaliha taqa'u, inna at-tuyura ala ashkaliha taqa'u, balbela balbela, kwasa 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 kwasa, agwagwa agwagwa. Saboda haka mai neman ilimi, Allahu akbar, wannan kawarki ce. Taimiyya kaka ce ga Ibn Taymiyya, Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyya al-Harrani Dimashqi. Suka ce ho jikan Taymiyya zai zama kamar kakarsa, sai gashi ya shata ya dame. Ibn Buhaina suna uwarsa ne. Ibn Lahi'a, Imam Zahabi mace ta karantar da shi. A wannan ƙasar tamu an yi nana uwar daje jikar yar Shehu Dan Fodiyo, tana rubuce bil lughal fallatiyya da falatanci, ilimi da karantarwa. Ke ma za ki iya. So ina nufin ki sami yar uwa wanda karatu ta sa gaba. Har ma ina ba da shawara, kina iya cewa to wance da Allah za mu zo gidanki a ƙarshen sati, ni da wance da wance ƙawaye da muke karatu a Zamzam, za mu zo mu dinga muraja'ar hadda mu ta Qur'ani. Da yadda mazajen ku misali, ko yaran mu ƴan mata za ku iya a gidajen ku dinga muzakara ta ilimi. Ina so ku sani ba abin da yake ilimi, babu shi. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو ai ba ɗaya suke ba. Idan annabi Musa ɗan Ibrana, wanda Allah ya kira ya sau 136 a Ƙur'ani, ya je neman ilimi, wa ya rage? Al-Imam al-Bukhari ya fitar da ruwaya a cikin Al-Adab al-Mufrad, haka cikin Musnad Imam Ahmad, ya fita neman ilimi akan hadisi ɗaya. Wa ya fita? Jabir bin Abdullah al-Ansari, hadisin Abdullah ibn Unais. Babban malami Baqi ibn Makhlad sai da ya bar Spain ya tafi ina Iraq dan ya koyi hadisi gun Ahmad ibn Hanbal. Kuma lokacin tafiya ce ta Bahaushe mai bala'in nesa. Baqi ibn Makhlad saboda ya karatu. A lokacin ba mota. Ya ce gafata malam, ɗalibin ilimi ne, jitu min baladin ba'id ba'id shasi'.
Ya ce a taita min Ifriqiya, daga zan ce ai ne sai na wuce koguna, in wuce Ifriqiya in zo wurinka. Sai ce daga shi ka zo neman ilimi, amma a yanzu gwamnatin ƙasar nan ta hana ni karantarwa. Sai ce gafata malam, don Allah ka sami rana ka bani hadisi ɗaya biyu, na zo nesa ne, zan zo maka a shiga irin ta as-su'al, wato mai bara, da an ganni za a gani ga mabaraci ne, so za a bari in yi karatu. Da haka yi karatun har ya wallafa Musnad na Baqi ibn Makhlad. Ku duba, an ce in ya zo sai irin abin da almajiri ke cewa ko kun ci kun rage, ta ɗauka almajiri ne. Samun naku shi ne namu. Har ka ji suna cewa iya yunwa ba ta da hankali. To ina ruwan ba ta da hankali? Kai ka jama kanka misali komai. Ba ina so in nuna muku wannan barin abu ne mai kyau ba. Wa inna lahu munkirun, muna kinsa. Wai abin da nake cewa da ku ilimi. Shehu Dan Fodiyo sai ya bazama karatu har masallacin da ya karatu a Agadas a Nijar, na je masallacin gaban Shehu Jibrila. So ɗaliban ilimi, mala'iku na shimfiɗa fukafukansu saboda murna game da mai neman ilimi. Ya ce shi ilimi tamkar uwa da uba ne, mai ilimi ai bai zama da maraita. Shi ilimi kan mai da yaro babba, ya mai da ɗa, ya mai da ba waɗa saboda gabata. Abin da ke sawa a samu karatu su shidda ne: farko zuwa makaranta. Wa ba kya samun ilimi sai da abu shida. Ala la tanalu ilma illa bi sittatin sa'umbika an tafsiliha bil bayani. Dhaka'un wa hilmun wastibarun wa bulghatun wa irshadu ustadin wa tulu zamani. Kuma wani da turanci yana cewa if you want knowledge you have to collect mockery. In kina son ilimi sai kin tara mockery. M O P C A R I. M motivation, O organization, P participation, C cooperation, A attention, R readiness, I intention. Waɗannan ke sa ilimin zuwa. Abin da nake cewa matakin zaɓo ƙawa ta gari, mataki na nawa? Na nawa? A gurguje, ta kasance ta damu da ilimi. Domin me yasa muka faɗi wannan? Saboda yanzu ke neman ilimi kike, kuma wannan maganar khisisan ina yi ga masu neman ilimin, ba ina nufin wata ba ta amfana da shi ba. To ashe zaki bukaci wadda take hanya irin taki. Haka ne? Na tabbata ko asibiti kika je kina jiran likita ya ganki, Allah ka ba mu lafiya gaba ɗaya, sai kika ji wata tana tilawa, zaki ji daɗi ko? Waɗannan yaran namu, ƴaƴan namu ƙanana, babban kyautan da za mu musu kenan ilimi. Wallahi wani ya ce wallahi malam, da rayuwa ana maida ta baya, da na maida tawa baya in yi karatu. Ya ce wallahi malam kuka nake yanzu, a shekaru na ba da Qur'ani. Ina da ɗalibi a Maiduguri, ya ce malam matata hafiza ce. Ya kai ni gidan, ya ce kai mata addu'a. Haka nake zama tana laƙanta min Qur'ani, ta gaya min, tana kujera yana ƙasa. Me laifi? Yanzu ke in kina koya mijinki ba za ki gode wa Allah ba? Ko za ki girman kai ne? Halalalalala. Ai an ce a aure ana son miji ya fi matarsa abu huɗu. Ya fita shekaru, ya fita ilimi, ya fita kuɗi, ya fita kuma jaruntaka. Ita kuma ta fi shi abu uku. Ta fi shi ƙarancin shekaru, ta fi shi kyau, kaje ta fi shi kyau. Sannan kuma ta fi shi zurfin soyayya. Kila ba za ku yarda da wannan ba, amma magana akwai sirri ciki. Sannan su haɗu akan abu uku, wannan ba zan faɗe su ba sai in lokaci na gaba. Amma a yanzu saboda yanayin lokaci mun samu mataki nawa? Nawa? Mataki na gaba, an takuna zata sunnatin nabawiyyatin. Domin mai ilimi daban, amma kuma bin sunna daban. Muhimmin lamari tunda ka kore muguwar aƙida, dole ka tabbatar da me? Ka tabbatar da me? Yi ƙoƙari ki samu Ahlus sunna ta zama kawarki.
Ta ce da ke ‘yar uwa, kar ki ci da hagu. Ta dinga baki hadisa na sallallahu. Misali ta koya miki, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wadh-dhulm fa inna adh-dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah. Bukhari da Muslim. Hadithin wa? Ibn Umar. Kar ku yi zalunci. Kaga kin ga me wannan? Ilimi. Ta sake baki hadisi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idza akala ahadukum ta'aman fala yamsah yadahu hatta yal'aqaha aw yul'iqaha. Hadithin Ibn Abbas, shi ma muttafaqun alai. Idan ɗayan ku ya ci abinci, kada ya goge hannunsa sai ya suɗe. Kin ga sunna cewa nawa suke suɗe hannunsu? Wasu in sun ci abincin wai ba sa wanke hannunsu, ba sa suɗewa, wai su ‘yan gayu ne. Suɗe hannunki. Nabi ya ce in ɗayan ku ya ci abinci, ya ce fala yamsah yadahu hatta yal'aqaha aw yul'iqaha, har sai ya suɗe ko a suɗe mai. Wa zai suɗe miki keto? Wa suɗe miki? Ya ba kowa? Mijinki mana. Kai ma wa zai suɗe maka? Matar ka aka raba kallon. Amma kuna zama lafiya ba? In ba haka ba, in ka samu ta sai ta cije ka. Tunda ba, ashe dole ka nemi zama lafiya ma da matarka. Kin ga misalin sunna ne. Hadithin dan Mas'ud cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah ya ce wa iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaba. Muttafaqun alayh. Bukhari da Muslim. Wannan ki samu mai ce masha Allah tana da hadisi. Sake kawo mata hadisin Huzaifa, Bukhari da Muslim, muttafaqun alayh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama la yadkhulul jannata qattatun wa fi riwayatin namamun. Bukhari da Muslim. Algungumi baya shiga aljanna. In ga hadisi da na ambaci algungumi a hadda ma algunguma. Ko ba algunguma? Jiya nake gaya ma wasu mata a Walawai irin wannan lecture kafin na hau mimbarin Juma'a. Wani mutum ya zo yana tafiya sai ya ga mace da hijabi da niqabi tana kokawar shiga mota da maza. Sai wani mutum ya ce, "Ah, ai ko wance ce, ashe matar makwabcinsa ce." To sai ga to bai kamata bai batta tana turmutsutsi da katti, sai ce, "A'a, wance zo ki shiga mota na kai ki gida." Sai ya buɗe ƙofar baya. Ya kyauta? Wani ke tambaya, ya kyauta? Ya kyauta ba? A daidai wannan gabar ya kyauta? Jami. Bai face ta shigo ƙofar gaba ba, ƙofar baya ce. Kuma shi yana kallon hijabinta da mutuncinta ne. Saboda haka sai buɗe mata ƙofar baya, ya je dropping, ma'ana ya sauke ta a ƙofar gidanta. Shi ke ya tafiyarsa. Bai kyauta ba har yanzu? Yana ajiye ta, sai matar shi wannan direban sai ta hango abin da ake ciki. Sai ta ɗau waya. To ki mai da hankali. Na gan shi da wata mace. Kin ji, kin ji, kin ji, kin ji. Kin ga manufar ta gulma ne. Algungumanci. Kuma ya ce la yadkhulul jannata wa a wata ruwaya nan ma. To inda Allah ya taimaki ita matar wannan mutumin sai ta ce to ina ruwanki? Me ya haɗa ki da harkar? Kika sani ko ɗaya matarsa ce a wata unguwar ya ke gulmawiya? Allah kuwa. Gulmawiya. Mai sha'anin tsiya ta ɗebo ƙasa ta watsa mata ido. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله.
Sura mai lamba 49 kenan, aya ta 6. Idan munafiki mai maza gwaigwai da gulma da kitififi da kutubalbal ya zo, kar ku yi aiki da zancensa. So abin da nake cewa, idan kika samu sahibatu sunna, za ta jero muku hadisai daga ciki har da wannan hadisi. Kuna ji na? A cikin Bukhari da Muslim, hadisin Muawiya, man yuridillahu bi khairin yufaqihu fi din. So nake in tsaya 12 da yan kaɗan don samu sallah ta azhar. A gurguje, abu na gaba, na gaya muku ainihin matakai nawa kenan? Matakai nawa? Mataki na takwas na zaɓo ƙawa ta gari. Dole ki fahimci idan mai haƙuri ce, an ta kona saburatan, an ta kona sabura, yani Sabira, tana kamanta haƙuri. Wannan kuma za ki iya gane haka ko da ma a gidan aure ne. A ce tabɗijan, wallahi na samu labarinta tun da ta yi aure yau shekara 20 ba ta taɓa kai mijinta ƙara gida ba. Ana samun irin waɗannan matan a yau? Wai kuwa? Kai kana magana 20, shekara 30, wallahi ana samun su. Kuna tsammani ba haƙuri ba ne? Ba haƙuri ba ne? To duk wanda ta zama tana da irin wannan halin, ai za ki so ku yi kawa da ita. Al-Imam Sha'abi da ya aure bayan shekara 20, aka ce da shi, gafarta malam, ya labarin matar ka? Ya ce shekara 20 kenan yau, ban taɓa gitta mata kara ta tsallake. In na samu mu ci, in babu ai haƙuri. Za ki so ki abota da mace irin wannan. Kun ji na nawa kenan? Na nawa kenan? Ta kasance mai haƙuri. Haƙuri kuma Allah ta'ala ya ce akwai lada mai tarin yawa game da haƙuri. Cikin kuwa za ta bani aya ɗaya kan haƙuri? To malama, bismillah, kawo ayar. Daga murya, lokaci na tafiya. Kawo aya kan haƙuri. Ya salam. An mantar da ke ko? Na'am. Inna Allah ma'as sabirin. Akwai wata ayar kuma? Na'am. واصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم. سورة من لما 47. Akwai wata kuma? إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. سورة الزمر آية 7. Akwai wata ayar kuma? ولنبلونكم بشيء من الخوف ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Su wane ne? الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Haƙuri kenan. Suratul Baqara aya 155 da 6 da 7. Wani malami ya ce sabartu wa man yasbir yajid ghibta sabri aladha wa ahla min janan nahli fil fari. Nayi haƙuri. Wanda ya haƙuri zai tadda haƙurinsa ya fi ɗan dabino daɗi a baka. Saboda haka ki zaɓi ƙawa mai haƙuri, mai iya fahimtar ki, don za ki ɓata mata, ke ma za ta ɓata miki. Nawa kenan? Bayan Allah, nawa kenan? Sai ƙawa mai sifa ta tara, ta kasance mai ƙana'a. An takuna za ta ƙana'a. To bari in tambaye ku da Allah, mecece ƙana'a? Ku gaya min da larabci. Ku gaya min da larabci, ƙana'a da larabci. Dan na muku kyakkyawan zato kuna koyan Arabiya sosai. Ku gaya min ƙana'a bil lugha al arabiyya. Ku fassara min. Na'am, malama. Na'am.
من الاقتناع والرضا.
كرري ماذا قلت؟
الاقتناع والرضا.
الاقتناع والرضا. الرضا بإيه يا أختي؟
بكل شيء، بما كتب الله، بكل شيء.
بكل شيء، وإن كان قليلا.
نعم.
طيب، بارك الله فيك. Haka muke buƙata. Mu ji larabci na zubowa. Da fata an gane, ba kuma larab Hausa ba, kar ku yi larab Hausa. Kun san larab Hausa? Kun san larab Hausa?
Wallahi innani sharibtu al-mashaqqata al-yawma. Wai na sha wahala yau. Wannan ba larabci ba ne. Ki larabci madarasa, kowane yare ma ki koyi shi yadda ya kamata. Dan ko turanci muna cewa ku koyi shi yadda baturen ke yi, ba tura-tura ba. Saboda haka kana'a hiya alqana'atu fahfazha takun malikan law lam takun laka illa rahatal badani fanzur ila maliki ad-dunya bi akmaliha hal raha minha bighayri al-qutn wal kafani. Wa ita ce qana'a, الرضا بالقليل، الارتياح القلبي، نعم، الانبساط النفسي بما قسم الله لك. A cikin sunan Tirmidhi, hadithin Abu Huraira, hadisi ne Hasan Albani, manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam: ittaqil maharima takun a'bada an-nas, warda bima huna shahid, warda bima qasama Allah lak takun aghna an-nas, wa ahsin ila jarika takun mu'mina, wa ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsika takun muslima, ولا تكثر الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. محل الشاهد ma'ana ka riƙe abun nan guda biyar, daga ciki ka yadda da abin da Allah ta'ala ya baka. Rigimar da muke ciki ta siyasa, kwaɗayi, sai an yi mulki hawa, duk mai jawo na faɗin rashin wadatar zuci. Mutum ya yi sata, a ce ana kidnapping ɗin mutane, mace a bata kuɗin cefa ne ta ɓoye. Mai jawo na abin? Rashin kana'a, rashin yadda. Dole sai kin sa warwaro, sai kin sa gwalagwale, lokacin ki bai ki haƙuri mana, lokaci na zuwa. Kuna fahimta ta da kyau? So da kana'a, idan kika ga wato kawa mai kana'a, kina iya gane ta ne kuma kila kina da motoci, kina da kaza kaza, bata taɓa kwaɗayin abin da ke hannunki ba. Wannan alama ce ta gane. Saboda shi mutum a ɗabi'arsa in dai kullum zaka roƙe shi za ku bata. Ƙwarai kuwa. Allah ne in baka roƙe shi ba zai fishi. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Kuma Larabawa sun ce man madda yadahu la yamuddu rijla, wanda ya mika hannu a bashi bai isa ya miƙe kafa ya wata yadda yake so. Wannan nukuta ce muhimmiya ta tara wajen zaɓo ƙawa ta gari. Ta kasance me? Ma'abociya me? Qana'a. Qana'a ya dada ɗinka. Abu ne mai sauƙi a cikin Kano a unguwannin mu kiga mutum ɗan shekara 60 70 ya saba gatari a lungu yana ina da faskare. A wannan faskaren yake ci, yake sha, kuɗin asibiti, kuɗin magani, kuɗin kaza kaza. Kuma je ka auna jininsa za ka same shi dimirmir kyamkyam ba shi da matsala. Kai kuwa kana samun miliyan 3 misali a wata, amma an cire kana'a ɗin. To na tabbata mace mai kana'a farko kusan ma fanken wawa ne idan fagen aure ne misali. Dan za a zauna lafiya insha Allah ta'ala. Saboda haka mace mai kana'a muhimmi. Sannan kuma kawa a mataki na 10 na ƙarshe kenan insha Allah ta'ala, an takuna ذات اهتمام بالتربية للنشء الناشئ. Ta kasance ta damu dai ma 'ya'ya tarbiyya. Da sauran misalai da yawa, domin tarbiyya abu ne muhimmin gaske. Ta koya ma yaro karatun Qur'ani, ikhlasi, taqwa, kwanciya da wuri, ta hana 'ya'yanta yawo da reza a hannu, ta hana su ainihin wato kwakulo ta sauran su sa a baki misali. Waɗannan muhimman abubuwa ne. Na kuma tabbata maudu'i ne wanda yake mai faɗi mai yalwaci, lakin naktafi bi hadha al-qadar, dan hatta kada mu yawaita abin ya wuce kila kwakwalwarku da kuma irin capacity ɗinku, ban sani mega kuke da shi ko terabyte kuke da shi ta fuskar isti'abi. Na tabbata kuna da ainihin wato kowa isti'abiyya wanda kila wuce ma ainihin megabyte ya kai ga insha Allah ta'ala. Allah ya ƙara muku, ya sanya muku albarka, ya sa ku ci gaba da cin amfanin wannan cibiya katafariya ƙarƙashin jagoranci shi dan uwana Malam Muhammadu Amin da mataimakansa. Kuma yadda kuka ɗauko karatu ku je ku ɗaukar, idan kuka gane ku ganar, ku fahimta ku fahimtar, ku karanta ku karantar. Allah ya sa mu dace. Kuma sati mai zuwa za a yi zaɓe. Wannan ina faɗa saboda shi kullum la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja, suka ce illa li haja ko to lokaci ko yayi. النيجيريون يتسابقون إلى صناديق الاقتراع الانتخابية العمومية النيجيرية saboda zaɓen nagartattu wanda suka san sun san ni na fito ƙwalo na faɗi abin da ya zama dole, li anna sukuta alal munkari munkar.
Shurukan munkari munkari. Ku je ku yi zaɓe nagartacce, kada kuɗi ya gita zuciyar. Kuma an sha faɗa waɗanda za su ko da dai an makara yanzu, kada ku yi ƙunshi, haka ne suka ce. Haka abu yake ba ala kulli halin, amma na so ku sani amana ne ku je ku zaɓi mutane nagartattu wanda za su yi ma al'umma aiki, domin Allah cikin rahamarsa ya kawo mana sauƙi a wannan ƙasa. Muna fata Allah ya sa kuma a yi lafiya, ko jini ɗigo ɗaya kare ɗiga, kuma ya danka shugabanci a hannun bayansa nagartattu, kirkaka daɗaɗa, ya sa kan mu yi nadama. Wannan shine ƙarshen abin da zan ce da ku. Amma nakan yi wata tambaya, kuma tambayar zan jefo ta in bar muku, kila ku bani amsa yanzu ko wani lokaci in ta kama a wani ku bani amsa. Na sha wannan tambayar ko jiya na yi ta, kuma ina haka ne saboda in wasa kwakwalenku a fagen bincike. Wani ne ce akramakum Allah, ka yi mana tambaya shekara kusan 4 baka ba mu amsa ba. Na ce mece ce tambayar? Sai suka ce ai ka taɓa cewa da mu, ku ji da kyau, mace ce ta kai ziyara wani ƙauye, bisa ikon Allah a ƙauyen an yi ta faɗace-faɗace, kashe-kashe, mata da yawa sun mutu. Nas'alullah salamata wal afiya. Wannan mata ba labarinta shekara 1, 2, 3 babu labari. Menene abin tsammani to? Me za a ɗauka? Aki ta mutu hukuman. Sai iyayenta suka aura masa ƙanwarta bisa dalilin me? Bayan kamar wata ɗaya sai ta dawo ita yau. To shine na jefa tambaya, yanzu wace ce matar yanzu? Ina zuwa kan ku sauri tuku. Shi ita wannan ainihin ta farkon ce matar asalatan min haisul asal, ko dai ita kanwar ce matar yanzu? Na'am, ina zuwa in dire muku tuku. Su suka ce ai ka tambaya malam baka ba masa ba. Ce au, to ai ni cewa ne ku je ku bincike. Suka ce bincika ba samu amsa ba. To shine ne ma nake kwale ma da zabarin amsa din. Yanzu ko neman amsa din. In kun samu amsar, ku tura ma ainihin kwamandan Hizba, tunda dama akan kawo cases wurin su a Hizba, to zai fede muku bi har jela insha Allah. Amma a yanzu ku je ku kalli tambayar da kyau, ku ji da kyau. Wace ce matar a yanzu? Yar ce matar ko kanwar ce matar?
Da amsa kuma ready sai ta tashi.
In kina da ready made, in kina da amsa take yanke kwance Da dalili.
tare da hujja da dalili.
Akwai ku da amsa?
Ba da molan ba.
Da molan ka ba za mu karɓa ba yi. A amsoshi ma ke gare ku ashe? To da wa zan fara ne?
Ta can.
To zaɓo mana wace ce? Malama, wace ce matar? Na ga mata malama.
Wadda matar ta farko wadda ta ɓata, inda daman ai
Matar ta farko ita ce matar ko? Wani hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Saboda ai ita ɗin akan rashin sani ne yasa aka ɗauko ƙanwar aka ba shi. Yanzu kuma
Da za ki ɗaga mura irfa sauti shwai. Ita ce ita wannan matar ta farko ita ce matar ko? Menene dalili, baiwar Allah?
Saboda ai ɓata ta yi, ba kuma bai kuma sake ta ba.
Ahsant.
Bai sake ta ba, kuma akan dan ba ta nan shine hujja da yasa aka ba shi ƙanwar.
Jamil.
Kuma tunda ta dawo ai tana nan a matsayin matar shi.
Kun ji dalilin ta. Kun karɓa? Kun karɓa? Bar ku haka ko ba ku amsa? To malama, amsar ki albarka, kuma Allah ya mana albarkan gaba da ku ci amin mana. Kanwar ce matar. Ƙwarai kuwa. Kanwar ita ce matar a shari'a. Kun san dalili? Shin ita wannan ya an gamsu da cewa ta mutu? An gamsu? An gamsu mana. An gamsu cewa ta mutu saboda abin da suke kira azzannun rajih. Ko ba haka ba? Zahirin abu, domin ga ma abin da ya biyo bayan wannan amincewar tasu, aura masa kanwarta. Tarattaba ala zalika Tazwiju ukhtihi ukhtaha as-saghira lahu. Inda tana raye, Allah ba ya ce wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salafa? Zai yiwu a tara ainihin ya da kanwa a lokaci guda? Ashe cewa ta mutu, shi ma auren ya mutu automatikiyan.
Da ta bayyana bata mutu ba.
Na?
Da ta bayyana bata mutu ba fa.
Ai shi kenan, ai ba ramu da wannan ai. Ta bayyana bata mutu ba, ai sun riga sun yi ilhaƙin hukunci bisa ainihin zato wanda ke tabbatacce. Sai dai kawai yanzu a zo a yi kanikanci. Kun san kanikancin da za a yi da panel beating? Ya ce to ke kin ga yarki muna da ‘ya'ya da yawa. Yanzu nake haƙuri in sake ki domin yake ta dawo, ko ba haka ba? Amma tun da an ce ta mutu kuma an gamsu da dalili, ko ta bayyana daga baya ta mutu ba, a yan riga an wuce gaba a yi misali. Domin an taɓa samun aure na nan wadda ake aura ita ta mutu? An taɓa samu? Ai mujarradin cewa ta mutu ta haƙiƙan ko kuma ainihin hukuman ya sa auren ya mutu. Ko bu gane ba ne? Cewa ta mutu har an gamsu ya sa mai aurenta ya mutu. In ko ya mutu sai suka aura mai, kaji dalili na biyu. Domin da bata mutu ba, to da auren kanwar ya zama haram. Kun fahimci da kyau? Tunda ba haram ba ne auren kanwar saboda mutuwar yar, to auren kanwar ta biyun nan shine wanda yake daidai. Sai dai a koma kamar da na faɗa, a yi abin da suke kira plea bargain, ji lauyoyi. Ya ce to ke da Allah ke haƙuri, a rabu da ke, yarki ta dawo, ya ba ta kuɗi ma dudu, ta yi zaman abin nan zawarci har Allah ya kawo miji. Sai dai in ka gamu da wata zakakura za ta ce to ai ni kuwa yanzu na ga mijin zama, Allah ba zan da shi ba. Allah ya saka muku alkhairi, ya ƙara ma wannan cibiya alkhairi, ya ƙara haɓaka ta sama da yadda duk muke tsammani, ya yawaita mana irin su a wannan ƙasa tamu, ya sa ina jaddadawa a yi zaɓe lafiya, a wanye lafiya, ba tare da cizon yatsa ko takeici ba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah kuma ya amfane mu da abin da ya karantar da mu.
Tsari da muke da an tashi mukan ɗan ba da dama malami amsan tambaya za a ba da Alƙur'ani tsari na a wannan ai baka cikin karatu.
Tuka gaba wanda insha Allah za a